لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, jama'a masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu a saduwa karo na farko a cikin shirinmu na Abin Koyi. A cikin wannan shirin za mu ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin koyi, kamar da Allah ya umarce mu.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Wata akwai abin koyi gare ku cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda yake imani da Allah da ranar lahira kuma yake ambaton Allah da yawa. A wannan shirin na Abin Koyi za mu diba wasu jawanib, za mu diba wasu sashe na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam na gefen mu'amala. Mu ga ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da mutane. Mun san Annabi shine abin koyi a sallah, Annabi shine abin koyi a azumi. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi a lokacin hajji ya ce khudhu anni manasikakum. An aiko Annabi ne domin a yi koyi da shi. Shine kuduwa, shine abin koyi, shine wanda idan ka yi koyi da shi, idan ka je lahira Allah zai tambaye ku ya ce ma za ajabtumul mursalina, me kuka ansa ma manzanni, kun yi koyi da su ko an shi koyarwar su? To amma koyi da Annabi bai takaita ba ga abubuwan ibada. Addinin Musulunci ba addini bane wanda yake banta ga sallah cikin masallaci, azumi cikin watan Ramadana, zuwa aikin hajji, ba da zakka. Wannan ibadodi ne masu matukan muhimmanci a cikin Musulunci. Amma akwai janibi na mu'amala, yadda Annabi ke mu'amala da iyalinsa, yadda Annabi ke a matsayin uba. Wannan shirin namu za mu dibi janibin ya Annabi yake a matsayin uba. Kai uba mai 'ya'ya, kana so kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zaman ka uba, ka zan uba irin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake uba ga 'ya'yan shi. Kai mai kallon wannan shirin, kana son ka zama miji irin Annabi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke mu'amala da matan shi. Kai mai kallon wannan shirin, kana so ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a zaman shi makwabci, irin yadda ya mu'amala da makwabtan shi. Za mu diba ya Annabi ya yi mu'amala da abokan adawan shi ma. Idan kana da mutanen da kuke adawa da su, Annabi ya yi zama da mutane har yaƙuna, yaƙoƙa sun auku tsakanin Annabi da mutane, ya yake mu'amala da mutane? A cikin wannan shirin insha Allah za mu ɗauki wa'annan abubuwan ɗaya bayan ɗaya, mu dibi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da mutane, kuma mu ga abin koyi a ciki. Sunan wannan shirin shine Abin Koyi. A cikin wannan shirin na yau za mu dibi Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin uba, yadda ya mu'amala da 'ya'yan shi da 'ya'yan riko da a gidan shi, domin mu sami abin koyi mu ma idan za mu yi mu'amala da 'ya'yanmu da jikokinmu da 'ya'yan riko da a gidanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da 'ya'ya guda bakwai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da 'ya'ya uku maza, huɗu mata. Alƙasim, wanda shine babba cikin maza, kuma da shi ake wa Annabi kunya, ana ce mai Abul Qasim, baban Qasim. Sannan yana da Abdullahi, wanda ake ce ma At-Tayyib At-Tahir. Sannan yana da Ibrahim, wanda yake shine ƙarami cikin 'ya'ya ne gaba ɗaya, an haife shekara ta 8 bayan hijira daga Almariya Alqibtiyya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da 'ya'ya mata guda huɗu. Yana da Zainab, yana da Ummu Kulthum, yana da Ruqayya, yana da Fatima radiyallahu anhun. Wayannan 'ya'yan nashi guda bakwai Annabi ya yi mu'amala da su duka, kamar yadda za mu ji yadda ya mu'amalance su, duk da ba su taɓa haɗuwa su bakwai a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Alƙasim da Abdallah sun rasu tun ana Makka, shi kuma Ibrahim ba a haifai ba sai shekara ta 8 bayan hijira. Don haka ba a taɓa lokacin da suke gaba ɗaya ba. Amma Annabi sallallahu yana da wasu yara guda biyu waɗanda ya ɗauka matsayin 'ya'yan shi, jikokin shi, 'ya'yan Fatima radiyallahu anha, Alhassan da Alhusaini, wanda dukkanin suna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka akwai 'ya'yan riko, kama akwai Amr bin Salama, wanda yake dan Abu Salama ne, Amr bin Abi Salama, wanda yake dan Abu Salama ne, wanda yake Ummu Salma ta shigo da shi gidan Annabi Sallallahu alaihi wasallam, wato agolan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan akwai yaran riko kamar dan baffan shi Abdullahi bin Abbas, yakan zo gidan ya kwana gidan kuma ya zamna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ma yaro ne ƙarami. Sai mu ga ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da wa'annan yaran a matsayin 'ya'yan shi, a matsayin wa'anda ke cikin gidan shi. Na farko, Annabi ya yi mu'amala da su mu'amala ta so da tausayi da ƙauna da wasa da dariya. Wannan hadisai sun inganta da yawa. Lokacin da an kahi Abdullahi bin Abi Talha, ɗan ɗan Abu Talha, ƙanin Anas bin Malik, da aka zo da shi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce a sa mai dabino cikin baki. Da aka sa mai dabino cikin baki, yaro ne jariri ran da aka haife shi aka zo da shi, sai yaro ya dinga laguman dabino. Sai Annabi ya ce, "Unzur hubbal ansari littamr," ji yadda mutanen Madina suke son dabino. Wata Annabi yana wasa, yaro ne dan ƙarami yau aka haife shi, amma Annabi yana nuna mai so, yana cewa ji yaro dan ƙarami an samu dabino cikin baki yana laguma, haka mutanen Madina suke, ai mutanen Madina son dabino suke. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da Abdullahi da ya girma. Wataran Anas yana ba mu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidansu, sai ya samu Abdullahi nan da aka samu dabino a baki ya girma yana wasa da tsuntsu, tsuntsun ya mutu, sai Abdullahi sai ya fara kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, "Ya Aba Umair, ma fa'alan nugair?" Ya ce, "Ya kai baban Umair, mi tsuntsun ka yayi halan? Tsuntsu ya mutu ne kake kuka?" Annabi yana wasa, Annabi sallallahu alaihi yana wasa da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi yake da dukkanin 'ya'yan shi. Ibrahim, Annabi sallallahu ya kasance yana sumbuntan shi kuma yana shakan kamshin shi, yana nuna so ga Ibrahim radiyallahu anhu da ya rasu. Annabi sallallahu ya kasance yana sumbunta Ibrahim, yana sumbuntan shi, yana shaƙa kamshin shi saboda nuna so da ƙauna gare shi. Haka nan Hassan da Husaini, Annabi sallallahu ya kasance yana sumbuntar su, har wani mutum ya zo daga ƙauye ana ce mai Aqra bin Habis, sai ce ma Annabi sallallahu alaihi, "Ku kuna sumbuntar ƴaƴanku? Ina da ƴaƴa 10, ban taɓa sumbuntar ko ɗaya daga cikin su ba." Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, "Man la yarham la yurham," duk wanda baya jin tausayi ba a jin tausayin shi. Watan baka jin tausayin yaranka, baka sumbuntar su, to kai ma Allah baya jin tausayin ka. Jiya da Annabi yake nuna so da ƙauna ga yara, jiya da Annabi sallallahu alaihi yake son jama'a su yi koyi da shi wajen sumbuntar yaran su, wajen nuna so da ƙauna da yaran su. Annabi sallallahu yana wasa da yaran shi. Ya kasance wata ran yana sallah, sai Hassan ko Husaini ya zo bayan shi ya hau, bayan ya yi sujuda sai ya hau, sai Annabi sallallahu ya ƙi tasowa daga sujuda, ya daɗe a sujuda har sahabbai suka yi tsammanin wani abu ya auku. Bayan ya gama sallah sai ya ce, "Inna ibni hadha qad irtahalani," wannan dan nawa ya mai san abin hawa, ya mai san kamar wani abin hawa, ya aza raƙumi ne na duka ya zo ya haye, ni kuma sai ni yi kyaman intar da shi bai gama abin da yake ba, sallallahu alaihi wasallam. Hatta cikin sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kula da yara, yana nuna musu so da ƙauna. Wasu malamai suka ce, kamar da Sheikh Muhammad al-Mukhtar Shanqiti hafizahullahu yake cewa, abin da yasa Hassan ya zo ya hau Annabi sallallahu alaihi yana sallah cikin masallaci cikin jama'a, domin ya saba hawan bayan shi a gida. Da yaro ya saba hawan baban shi a gida, da ya zo cikin jama'a bai gane cikin jama'a ba ne, domin yaro ne dan ƙarami, sai ya hau ban mahaifin, sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa radiyallahu anil Hasan. Haka Annabi sallallahu alaihi, hadisi ya inganta, ya yi sallah riƙe da Umama diyar Zainab, jikan yashi, sai ya riƙe ta yana sallah. Ka ji girman sallah, yadda Annabi ke mai da lamari ga sallah. Inna fi salati la shugla, lalle akwai shagali cikin sallah, akwai abin da ke shagaltar da mutane ga sallah. Ana so a samu tumanina da natsuwa cikin sallah. Amma hakan bai hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Umamatu ba, ya riƙe ta ga hannu yana ana sallah. Idan ya zo ruku'i da sujuda sai ya aje ta, idan ya taso raka'a kuma ya koma ɗauko ta, sallallahu alaihi wa sallam, domin so da ƙauna da yake nuna mata, domin so da ƙauna da yake nuna ma 'ya'yan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wasa da 'ya'yan shi. Hassan, wata ran ana tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga Hassan, sai Hassan ya tsere da gudu, sai Annabi ya bi shi. Hassan ya yi dama, Annabi ya yi dama, Hassan ya yi hagu, Annabi ya yi hagu, har Annabi ya kama shi. Hassan na dariya, Annabi na dariya. Ya ce, "Inna ibni hadha sayyid," wannan ɗan nawa, wato Hassan, shugaba ne. Ina fata Allah ya sa ya zama mai sulhu tsakanin runduna biyu na muminai manya wanda za su samu saɓani. Kuma haka aka yi amul jama'a, Hassan radiyallahu anhu ya zan sanadin sulhu tsakanin manya-manyan Guda biyu na musulmi da suka samu saɓani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tashi, kamar yadda hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari, Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da rana, na bishi, muka yi ta tafiya sai da muka zo gidan Fatima. Da muka zo gidan Fatima, sai Annabi ya tsaya bakin ƙofa, sai ya ce: "Athammata laka, athammata laka, athammata laka, ina dan yaron nan mai yamin baki wanda bai iya magana ba, yana nan?" Yana nufin Hassan. Ina dan yaron nan wanda bai iya magana ba? Wata Annabi sassan na wasa da Hassan, yana ce mai yaro baka iya magana ba, yamin baki gare ka. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce fa habasathu shay'an, sai Fatima ta tsayar da Hassan, watan bai saurin fitowa ba, ta yi mai wanka, ta sa mai tufafi, ta sa mai turare, ya fito yana jin daɗi, ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda so da ƙauna da Annabi sassan yake nunawa ga 'ya'yan shi. Hakanan cikin so da ƙauna da tausayi da Annabi ke nunawa ga 'ya'yan shi, wata ran Alhassan da Husaini sun iske Annabi yana huɗuba bisa mimbari. Da suka zo, Annabi sassan yana cikin huɗuba bisa mimbari, sai suka fara ya athurani wa ya kumani, suna faɗuwa suna tashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sauri ya sauko daga mimbari, ya je ya kama su. Sai ya ce ma mutane kuma bisa mimbari, ya ce: "Sadaqallah, Allah yayi gaskiya." Ya ce: "Inna ma amwalukum wa auladukum fitna, ra'aitu hadhaini ya'thurani wa yaqumani falam asbir alaihima." Ya ce na ga wa'annan guda biyu suna faɗuwa suna tashi, na kasa haƙuri. Yana bisa mimbarin Juma'a ya sauka, yana bisa mimbari yana wa mutane huɗuba, ya sauka ya ja Hassan da Husaini. Yau idan liman yana huɗuba ya ga 'ya'yan shi sun zo, ya sauka ya kama su, za a ce huduban ka ta lalace, ba aiki cikin huɗuba, ba magana cikin huɗuba, wannan liman yana da son ɗiya. Amma haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi, domin Annabi rahama ne ga dukkan al'umma. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake da su Hassan da Husaini, yana musu addu'a, yana son su, yana jawo su ga jiki. Haka yake da Fatima radiyallahu anha. Saboda son da yake wa Fatima, sai ya sirranta mata wata magana, ya tashi daga gidan shi ya je inda Fatima, ya saurare ta, ya saurari abin da take da shi, ya saurari idan tana da matsala, ya bata shawarori, radiyallahu anha wa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka cikin abin da Annabi sallallahu alaihi ke wa 'ya'yan shi yake abin koyi mu yi, Annabi sallallahu alaihi ya kasance na wa 'ya'yan shi addu'a. Hassan da Husaini da Fatima da sauransu, duk yana yi musu addu'a. Wanda ya iya addu'a cikin su ya bashi ya karanta, kamar yadda ya da na Fatima radiyallahu anha, ta zo tana neman a bata baiwa, bata iske Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ta ji an samu bayi, a bata baiwa ta kama mata wajen aiki, bata samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da ya dawo aka gaya mai, sai ya je gidanta, sai ce: "In gaya miki abin da ya fi baiwa? Idan kuka zo shimfiɗa da ke da mijin ki za ku kwanta, ki karanta subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34." Annabi sansan ya koya mata addu'a sallallahu alaihi wa sallam. Wayanda ba su iya addu'an ba cikin 'ya'yan shi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya yi musu. Ya kasance yana wa Hassan da Husaini addu'a saboda ba su iya magana ba, ya cewa: "Uidhukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma." Sai karanta musu wannan addu'a. Lokacin da aka saukar da kula a'udhu bi rabbil falaki da kula a'udhu bi rabbin nasi, sai Annabi ya dinga neman musu tsari da kula a'udhu bi rabbil falaki da kula a'udhu bi rabbin nasi sallallahu alaihi wa sallam, saboda yadda yake son 'ya'yan shi, yadda yake mu'amala da su, yana mu'amala da su da addu'a. Abin koyi ne Annabi gare mu, mu wa 'ya'yan mu addu'a ta ƙwarai, sannan mu koya musu azkar, mu tabbata suna karanta azkaru sabahi wal masa, waɗanda suke iyawa, waɗanda ba su iyawa kuma mu dinga karantawa muna shafa musu, kamar yadda Hassan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa Hassan da Husaini. Har yanzu cikin tarbiyya da mu'amala da Annabi sallallahu alaihi yake wa 'ya'yan shi shine yana koya musu, yana koya musu. Na farko yana koya musu karatu, kamar yadda hadisi ya inganta cikin Sunan Tirmidhi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran ya goyo Abdullahi bin Abbas, yaro dan ƙarami, a bayan shi suna tafiya, sai ce: "Ya gulam, inni uallimuka kalimatin, ihfazillah yahfazak, ihfazillah tajidhu tujahak, idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah." Annabi sai ya goyi Abdullahi bin Abbas, yake ce mishi: "Ya dan yaro, ina koya maka wasu kalmomi, ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah sai ka samu Allah duk inda kake, wato duk al'amarin da ka shiga sai ka samu taimakon Allah. Idan zaka roƙo, kakka roƙi kowa sai Allah. Idan zaka nemi taimako, kada ka nemi taimakon kowa sai na Allah." Yanzu ya mu haɗa wannan da waɗanda ke ba yaran su a kokon bara, su ce ku je da sunan neman karatu ku yi bara? Annabi yana ce ma yaran shi, Abdullahi bin Abbas wanda ya tashi Kasan shi annabi yana ce mai, ya kai dan yaro, idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙo ka roƙi Allah kadai. Wani kuma ya ce za a samu karatu yara ƙanana iza su bara, idan za ku roƙo fas'alin nasa kenan, ku roƙi mutane. Wannan ya sa a koyarwa ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ba koyar da abubuwan da suka shafi addini ba ɗai ne. Wancan abubuwan da ya koya ma Abdullahi bin Abbas sun shafi tauhidi, sun shafi mu'amala, amma annabi sallallahu alaihi kan koya mutane manners, yara ƙanana, ya koya musu abubuwan da ya kamata yaron ka yayi in ya je ga waje, ba za a ce tir da wannan yaron ba, ba za a ce wannan yaron bai iya ba. Al'amuran yau da kullum ma annabi sallallahu alaihi yana koyawa. Hadisi ya inganta, Amr bin Abi Salama, wanda ke agola ne a gidan annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce kuntu gulaman wa kanat yadi tatishu fi sahafa, na kasance yaro dan ƙarami kuma hannuna aka zo cin abinci sai in ɗiba nan, in ɗiba can, in ɗiba nan, in ɗiba nan. Sai annabi sallallahu ya koya mai ya ake, ya koya mai table manners, ya koya mai yadda ake cin abinci cikin jama'a. Sai ce ya gulam sammillaha, yaro dan ƙarami, in zaka ci abinci ka dinga cewa bismillahi. So nawa kake koya ma yaron ka in zai ci abinci ka ce mai ce bismillahi, ka ce bismillahi? Annabi ya koya mai ya ce ya gulam sammillah wa kul bi yaminika, ka ci abinci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, sannan ka ci abincin da a gabanka. Annabi yana koya mai ya ya kamata a yi ya zo cin abinci, yaro dan ƙarami agolan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka ya kamata mu kasance yaranmu muna koya musu abubuwan ladabi. Idan yaron ka zai sa takalmi ka ce fara da kafar dama. Idan zai ci abinci ka ce sa hannun dama. Idan zai ci abinci cikin jama'a ka ce ci gaba gare ka. Idan zai ci abinci ka ce yi bismillah. Duk abin da zai yi ka koya mai abubuwa wanda za a ce na ƙwarai ne. Idan ya gama cin abinci ka ce ka ɗauki kwanon cin abincin ka je ka wanke ko ka je ka kai inda ake wankewa. Idan ya gama zai zubar da wani abu ka ce kada ka zubar nan, kada ya lalata hanyar mutane, ka ɗauka ka zuba cikin dustbin, ka ɗauka ka zuba cikin shara. Haka annabi sansa ya koya ma Amr bin Abi Salama, ya gulam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika, sallallahu alaihi wa sallam. Cikin abubuwan da annabi sallallahu ke yi da 'ya'ya ne wanda yake nuna cewa shi mai tarbiyya ne, mai koyar da tarbiyya ne, kuma ya kamata mu yi koyi da shi, yana koya musu abin da ake ce ma exercise, ya kasance suna motsa jikinsu. Akwai wani hadisi da ya zo wanda bai inganta ba isnadi cewa Hassan da Husaini, annabi sallallahu ya tsaya akan abubuwa guda huɗu, akan hannuwa da kafafu, kamar yana rarrafe. Hassan da Husaini suka zo suka haye bayan shi, sai ya ce ni'mal jamalu jamalukuma wa ni'mal idlani antuma. Ya ce madalla da raƙuminku, wato sun mai da annabi raƙumi yana tafiya, suna tafiya a kai. Ya ce ku madalla da abin da raƙumi ya ɗauko. Amma wannan hadisin bai inganta ba ta gefen isnadi. Amma hadisin da muka faɗi ɗazu cewa yana sallah suna zuwa suna hawan baya ne, ma'ana ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi domin sun saba, kamar da Sheikh Muhammadu Muktar Shankiti hafizahullah yake cewa domin ƴaƴan nashi Hassan da Husaini sun saba hawan bayan shi a gida, don shi suka zo masallaci kuma suka hau bayan shi sallallahu alaihi wa sallam.
كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله
Haka malamai tarihi sun ambaci cewa wata ran ya tsaye da Abdullahi da Ubaidillah da kuma wani yaro ɗaya da ake ce muku Thair, dukkanin su ɗiyan Abbas baffan shi ne. Sai ce ku sheko da gudu, ku tsaya daga can, ku sheko da gudu ku gani wa zai riƙa taɓa ni. Sai su sheko da gudu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya rungume su saboda so da tausayi da yake nuna ma yara. Haka ya kamata mu nuna ma yaran mu. Na farko mu ji tausayin su, mu nuna so da ƙauna. Na biyu mu koya musu ilimi, mu koya musu ilimin duniya, ilimin lahira, ilimin zamantakewa, mu koya musu tauhidi, su san Allah, su san yadda suke bauta ma Allah. Haka kuma annabi sassa yake kasancewa wajen dukkanin mu'amala ta da yaran shi, kuma haka ya kamata mu kasance. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ku tuna idan muna son Allah, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan muna son Allah sai mun bi annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah zai so mu. Wannan ya nuna muna addinin mu addini ne na ƙwarai, addini ne na mu'amala da mutane. A shiri na gaba za mu je yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da matan shi. Anan za mu dakata. Ina muku fata kun sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi azumin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله.